Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 15. Kairi, kin san irin ƙaunar da nake ma Ammar kuwa cikin raina? Kin san ko tsananin kishin shi da nake a cikin zuciyata, Kairi? Ki daina ambatar hakan Kairi, ba na son jin hakan. Kairi kamo hannun Fina ta yi ta zaunar da ita. Ganin yadda ta zauce take ta sakin magana akan Ammar. Kwantar da hankalinki Fi, daga na yi wannan abu duk kin bi kin firgice. Ban ce Ammar zai rabu da ke ya samu wata ba. Ai ke ce tal ɗaya mata a gun Ammar har abada. Ai ba mu ba wata kishiya har abada, uwar gidan Ammar. Ai ba a yi ma irin mu kishiya. Kin sani, ko da ko mun tarar da ita za ta yi waje ba shiri. Haka nake nufi, me yasa kika yarda da ni, kika yi ciki da wuri, tun baki gama cin ƙuruciyarki ba, kina yarinyarki ki fara ɗawainiyar raino tun yanzu. Kin ga wannan breast ɗin da kike taƙama da shi? Kina ɗaukar ma Ammar hankali da shi, kina mishi yadda kike so. Da kin haihu kika fara shayar da baby zai zube. Yadda kike so kina shan makeup kina fita duk inda kike so zai rage saboda wannan bebin zai miki cikas. Duk wani jin daɗin rayuwa da kika sani za ki bar jin shi. Yara za su fara yi miki yawa, kashinsu, zarni, fitsarinsu duk ke ce. Za ki koma tamkar mahaukaciya saboda hidimar wannan yaron da ke gabanki. Daga nan shi kuma namiji babu abin da yake buƙata irin ya ganki cikin gyara da ƙamshi. Kin tara yara, ina kika ga lokacin kanki ki ga na yaranki, bare ki je ga naki, daga nan zai yi tunanin auro wacce za ta kula da shi. Kin ga kin koma bola kenan, shara a wajen miji, yana can yana soyayyar shi, ke kuma kina nan kina hidimar yara. Fina kallon Kairi ta yi bayan ta gama bayaninta. Kairi, ina hankalina da wayewana suka tafi na manta da wannan abun? Kairi, na yadda na bar cikin nan a jikina, Kairi. Wace hanya kike ganin za mu bi ne, Kairi? Ba na son na buɗe ido na ƙara ganin cikin nan jikina. Kairi, ki bani mafita mana. Kwantar da hankalinki Aminiya. Buɗe jaka Kairi ta yi, kwalbar syrup ta ɗauko, tashi ta yi ta ɗauko cup bisa dining table. Ta buɗe firij ta ɗauko Swan water da suka yi ƙanƙara, ta juye a cup ɗin, miƙa ma Fina ta yi. Amshi, na ga kin shiga tension fa. Tsaki ta ja, tun da na samu wannan cikin dakta ya ce wai na daina shan zai iya min illa, shi ne nake shan sa duk bayan one week saboda ba zan iya haƙura ba. Amshi ki sha, zuwa anjima mun yi magana. Fina ta miƙa mata. Ta amshi cup ɗin da sauri ta janye. Ya haka Kairi, za ki bani abu ki janye, ba na son haka fa kin sani. Kada Ammar ya dawo ya iske cikin yanayin ba haka ya bar ki ba fa. In ma yana nan me zai yi ne? Ya je Kano, wannan jarababbun iyayen nasa suka kira sa fa, a yau kuma ya tafi. Kairi, ko ba ni ko na rage tension, kafin mu san abin yi. Kairi miƙa mata kwaf ɗin ta yi, ai kam Fina ba ta jira komai ba ta kafa kwaf ɗin a baki. Sai da ta shanye ta dire sa. Haka Kairi ita ma haka suka dinga shaye-shayensu a tsakiyar falo. Daga nan kowacce ta baje suna sambatu har wani bacci mai nauyi ya ɗauke su. Suna sambatu marasa kan gado. Dr. Hafiz matsowa ya kusa da gadon da Khadija take kwance. Sannu, yanzu ba kya jin ciwon wani abu a jikinki? Gyaɗa masa kai ta yi. Kin tabbatar da komai normal, ba kya jin ki cikin wani feeling? Dije cikin murya ta ƙasa-ƙasa wacce ba ta ɗaga ba ta ce, Dakta, ba na jin komai, sai dai ƙarfin jikina, amma ba na jin wani ciwo a jikina yanzu. Shi ma ƙarfin jikin naki zai dawo normal, kin ji? Idan kuma kina son lafiyarki sai kin rage saka damuwa a tattare da ke, kin ji ko? Insha Allah dakta, zan kiyaye duk abin da ka faɗa min, na gode. Ammar da ke gefe ɗaya tun da suka shigo kuwa ya ga yadda Dr. Hafiz ke ma Dije magana ƙasa-ƙasa, tamkar wasu masoya. Wani abu ya ji yana masa yawo. Wani haushin Dr. Hafiz ya ji, ya rasa kuma haushin ko na maye yake ji. Tsaki ya ja wanda Mami ta juya ta kalle sa. Taɓa baki ta yi ta kau da idonta daga barin kallonsa. Ammar ya juyo zai fita, ya buɗe ƙofa, cin karo ya yi da Dadi zai buɗe ya shigo. Cikin wani faɗuwar gaba da ganin Dadi ya dawo da baya. Dadi! Dadi ko kallon inda Ammar yake bai yi ba, ya wuce zuwa cikin ɗakin. Dakta, ya jikin nata? Normal Alhaji, zuwa anjima da drip ɗin ya ƙare za mu sallame ta. Dadi kallon Dije ya yi, sannu Khadija. Yawwa Dadi. Naja'atu, me ya faru da ita Khadijar ne? Dadin Ammar, wallahi ban san mai ya faru ba, mun dawo ne ina shiga ɗakin na ganta hakan. Dadi ajiyar numfashi ya yi, waiwayawa inda Ammar yake, ya ga baya nan. Maido idonsa ya yi ga Mami. Yaushe Ammar ya zo ne? Na dawo na iske sa a cikin gida, ban san lokacin da ya dawo ba tunda ban yi wata magana da shi ba. Sai shi da Fatima kawai. Dadi aje numfashi ya yi yana mamakin yadda Ammar ya amsa kiransa. Ya ɗauka ba zai zo ba sai ga shi ya zo.
Dr. Hafiz fita ya yi daga Mami sai Dadi sai Fatima da ke kusa da gadon Dije, wadda wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta tun shigowar Dadi ɗakin ba da jimawa ba. Ammar yana fitowa kuma fitowa ya yi ya haɗa kanshi da mota ya fara maganar zuci. Me ke faruwa ne Dadi da Mami ke fushi da ni? Hakan babu abin da na samu sakakkiyar fuska sai gun Fatima. To me na yi musu ne? Wai wannan wace ce da su Mami suka ruɗe da rashin lafiyarta? Na so na tuna inda na san fuskar, kai ba ita ba ce ba. Ta yaya wannan village girl ɗin za ta zo wajen su Dadi ma? Gaskiya ba ita ce ba. Amma kafin na koma zan tambayi Fatima na ji wace ce wannan wadda da duk alamu su Dadi suna ji da ita haka. Tuna lokacin da ya ɗauko ta ya yi da lokacin da zai shiga da ita emergency room, yadda ya ga gashinta yalwatacce har a baya, yadda ya kasa samun natsuwa har ya rufe mata shi, da kuma lokacin da Dr. Hafiz kan yi mata magana ƙasa-ƙasa, kamar wani saurayi da budurwa. Wani dogon tsaki ya ja wanda bai san lokacin da ya sake shi ba. Hango Dr. Hafiz ya yi yana tahowa wajen shi. Da sauri ya juya ya bar wajen saboda haushinsa da yake ji. Kai, mun daɗe muna bacci fa. Kairu kallon Fina ta yadda ta dage tana ɗirkar barci. Miƙa Kairu ta yi babu salati babu komai, kallon agogo ta yi ta har ƙarfe 6 ta yi. Dundu ta kai ma Fina. Da sauri ta watsar cikin muryar maye wacce bai ida sakinta ba ta kalli Kairi. Kairu, wani irin iskanci ne wannan? Ina bacci na mai nishaɗi da daɗi za ki tada ni. Kin san ba na son haka fa. Tsaki ta ja za ta koma ta kwanta wani bacci Kairu ta kalle ta. Ina ga ba ki da ra'ayin cire wannan ƙagadadden abin da ke gabanki shi ya sa za ki ce haka. Shi kenan, bari na tashi na je ni. Wani wantsarwa Fina ta yi tare da murje idonta. Oh, na manta Kairu, yanzu ya za a yi? Tashi za ki yi mu je, kin san yanayin garin Lagos da dare ya fara kowa zai shige gidansa, in ba ka da gida hotel, in ba haka ba a yi cinikinka nan take ko a sassare ka nan take, ko babu mai taimakon ki. Ok, bari na je na ɗan watsa ruwa. Kairu kallon Fina ta yi tare da sakin wata hamma, ni fa yunwa nake ji Fina. Ok, bari na sa wannan yarinyar ta girka miki. Fina ɗakin da ta ba yarinyar da ta ɗauko gidan Mama Talatu tana shiga ta iske ta zaune ta yi shiru. Tana ganin Fina ta miƙe domin ita har ga Allah awannin da ta yi da Fina tsoronta take. Ke, tashi ki shiga kicin ki dafa mana indomi haɗe da kifin gwangwani. To anty. Haka Fina ta juya ta shiga ɗakinta. Kewaye kawai ta nufa ta watsa ruwa. Alwala ta ɗauro ta ɗaura sallar azahar da la'asar lokaci guda. 'Yar fakin sai yawa ba lada. Haka Fina ta duddungura ta ta miƙe ta nufi wardrobe ɗinta. Wata buba ta wata shadda blue ta sa. Kallon kanta a madubi ta yi tsaki ta ja. Sai yanzu da Kairu ta fahimtar da ni nake jin tsanar wannan ciki. Don Allah ji yadda ya maida ni, duk ya ɓata min kwalliyar da na yi wallahi, dole na cire wannan cikin da ke jikina. Wani yalolan mayafi pink Fina ta ɗauka ta sa tare da saka wasu flat ɗin shoe pink. 'Yar fas ta ɗauko ta nufi ɗakin Ammar ta ɗebo kuɗi wanda za su ishe ta komai. Ta fito ta iske Kairu bisa kujera tana sakin hamma. Kairu, na gama, tashi mu je. Wani kallo ta watsa mata, cikin nawa bai amshi abinci ba ne za ki ce na tashi mu je? Ko dai baki sanar da ita ba ne? Kutuma, kina nufin baki ci indomi ɗin da na sa a girka miki ba tun ɗazu? Fina ta buɗe baki za ta yi magana sai ga ta ta shigo da tire jere a hannunta. Uban me ya tsaida ki har tsawon wannan time ɗin ne? Anty, ki yi haƙuri. Shut up, ɓace man da gani, ba don mijina bai nan ba ai ba zan kawo ki gidana ba. Amma zuwa jibi za ki bar shi ai, idiot, get out. Jikinta yana kirma ta aje bisa dining table ta bar gun. Haka suka ci indomi ɗin suka yi kat suka bar komai watse suka nufi hospital ɗin da za a cire wa Fina ciki. Dr. Hafiz ya shigo ya ga drip ɗin da aka sa ma Dije ya ƙare, ya duba ya ga komai lafiya lau. Takardar sallama ya ba su tare da rubuta musu wasu magunguna da za ta yi amfani da su, ta ƙara jin ƙarfin jikinta. Dadi godiya ya yi wa Dr. Hafiz suka yi sallama. Mami ce ta riƙo hannun Dije suka fito harabar asibitin. Dadi ya yi mamakin ganin Ammar a cikin mota amma bai nuna ba. Suka nufi motar Dadi suka shiga ba su yi mashi magana ba. Ammar shi ma tada wadda ya zo da ita ya bi bayansu da Dadi. Bayan sun isa gida ne mai gadi ya buɗe musu gate suka shiga. Haka Mami ta sake riƙo hannun Khadija har suka isa falo ta zaunar da ita. Sannu kin ji Khadija, me kike buƙata yanzu? Na shiga kicin da kaina na yi miki. Dadi dariya ya yi. Naja'atu, na lura kina ji da wannan 'ya taki sosai ko? Dadin Ammar kenan, in ka ji so ɗaya kenan, da yawa har ba adadi. Suna cikin raha ne Ammar ya shigo. Mami canza fuska ta yi, Ammar gaban Dadi ya durƙusa. Ya buɗe baki zai yi magana cikin wata murya.
Daddy, don Allah ka gafarce ni in har na yi muku wani laifi. Don Allah Mami ku gafarce ni, fushinku duk ya saka ni cikin tsananin tashin hankali. Don Allah ku yafe ni. Cikin fushi Mami ta fara magana, dakata da wannan game ɗin da kake, ka ji ko? Kai ba yaro ba ne, ka san abin da ke daidai ka san akasin haka. Za ka kawo wa mutane maganar banza. Tunda matarka ta fi iyayenka da kai zamanka ba ka zo ba, ba ma neman ka. Mami cikin fushi ta miƙe za ta bar falo baki ɗaya. Naja'atu, tsayawa ta yi bisa kiran da Daddy ya yi mata. Dawo ki zauna Naja'atu, za mu yi wata magana da ke. Mami dawowa ta yi ta zauna tana hararar Ammar. Mami, don Allah ki yafe min ki daina fushi da ni, Mami na, in ga dariyarki a fuska shi ne farin ciki na Mami, don Allah. Daddy ku yi haƙuri ku daina fushi da ni. Ammar ɗora kansa ya bisa jikin Mami yana kuka. Jikin Mami ya yi sanyi, tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Kasa janye shi daga jikinta ta yi tana jin sa yana kuka. Ammar tashi mu yi magana da kai. Ammar tashi ya yi zaune amma yana kusa da Mami. Daddy kallon Ammar ya yi. Ka natsu magana za mu yi da kai. To Daddy, amma don Allah ku ce kun yafe min sannan zan samu natsuwa. Mami, don Allah ku yafe min ku daina fushi da ni don Allah. Mami kallon Ammar ta yi, fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce na yafe maka. Mami na gode, Daddy na ka yafe min kai ma. Na yafe maka Ammar, Allah ya yi maka albarka. Amin Daddy. Daddy gyaran murya ya yi. Ammar, zuwa gobe da safe zan faɗa maka dalilin kiranka da na yi. Shi kenan Daddy. Fatima, je ki haɗa ma Khadija ruwan wanka ko ta ji ƙarfin jikin nata. To Mami. Fatima toilet ta nufa don haɗa mata ruwan wanka. Khadija, me za ki iya ci ne a haɗa miki ne kafin ki yi wanka? Mami, ba na sha'awar cin komai yanzu. A'a Khadija, ya za ki ce haka, je ki fito na haɗa miki kunun gyaɗa ki sha. Fatima ce ta fito bayan ta haɗa mata ruwan wanka ɗin. Khadija miƙewa ta yi ta nufi ciki, Ammar bin ta yi da kallo har ta shige ciki. Yana waigowa suka haɗa ido da Mami. Sunkuyar da kanshi ƙasa yayi yana sosar kai. Mami kawar da fuska ta yi kamar bata gan shi ba. Daddy miƙewa ya shiga ciki, Mami miƙewa ta ita ma ta shiga ciki. Can ta ƙwala ma Fatima kira. Ta shigo. Fatima, kada ki sake ki sanar da yayanki wani al'amari, in har ya tambaye ki gobe ya ji komai gurin Daddy. To Mami. Juyawa ta yi ta koma falo kamar Ammar jira yake ya fara tambayar Fatima. Wannan wai wace ce? Ban san ta ba a familin Daddy ko na Mami. Na ga yadda Daddy da Mami ke ba ta kulawa sosai. Yaya Ammar, baka san ta ba, amma Daddy zai sanar da kai matsayinta gobe. Bari na je na taya Mami aiki. Fatima miƙewa ta za ta shiga ciki Ammar ya tsayar da ita. In kin gama ki haɗo min kofi ina ɗaki. To ya Ammar. Miƙewa ya shi ma ya shiga ciki. Dakta, ya za ka ce haka? Gaskiya duk hanyar da za ka bi ka fidda min wannan ciki ka bi. Zan iya baka kuɗi ko nawa ne ka raba ni da wannan jarababben cikin. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.